Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Fansa kashi na huɗu.
Barkanmu da jimirin sauraron littafin Fansa da ke zuwar muku a tashar Nazarta TV. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Mom cikin sauri ta shigo ɗakin Nur ta same ta kwance kan gado tana can. Ƙarasawa ta ta miƙa mata key ɗin ɗakinta da na daɗin su. Ungo, zan fita kuma ba zan dawo da wuri ba.
Ku biyo mu a sannu a sannu, za mu ɗora ne kamar haka.
Zai iya kasancewa daɗin naku ya dawo bana nan, sai ki bashi key ɗin shi, sai na dawo. Miƙewa Nur ɗin ta yi za ta raka ta, ta ajiye key ɗin akan miro ta fito. Har bakin mota ta raka ta, sannan ta ƙara jaddada mata akan kar ta yi wasa da key ɗin ɗakin babansu don akwai muhimman abubuwansu, kuma ta ce su cewa Malika ta je ta gyara falonta. Malika ce ke ta faman gyara falon mu, bata wani jima ba sosai ta kammala. Sama ta hau ta leƙa ɗakin Nabiya a hankali ta ga dukkansu suna ciki suna hira. Cije leɓenta na ƙasa ta yi ta fice da mugun gudu ta yi ɗakin Nur. Tana shiga ta fara dube-dube, bata ga abin da take nema ba. Har za ta fito ta yi ido biyu da shi kan miro. Murmushi ta saki wanda ya fito da ainihin kyan fuskarta. Wurin miro ta nufa ta ɗauki key ɗin ɗakin SS tafi da ta fita. Saɗaf saɗaf don kar a ji takunta. Saukowa ta ta duba ko ina bata ga kowa ba, sannan ta wuce ɗakin SS tafi da ta buɗe ta shiga. Wardrobe ɗin shi ta buɗe ta ɗauko wani ɗan ƙaramin key a ƙasan kayan shi. Bayan gadon shi ta buɗe, ashe durowa ce a wurin, babu wanda zai taɓa tsammanin za a samu durowa a wurin. Buɗewa ta yi ta fito da wasu takardu tana dubawa da sauri da sauri. Wasu takardu ta zaro kuma ga dukkan alamu takardun kamfani ne. Murmushi ta saki tare da cewa plan ɗina ya kusa cika. Wanda bata san ya fito fili ba. Motsin tafiya ta ji daga waje, ba shiri ta cusa fefan a cikin siket ɗinta. Sauran takardun kuma ta maida su wurin ta rufe, ta maida key ɗin inda ta ɗauka. Fita ta yi saɗaf-saɗaf ta kulle ɗakin a hankali, sannan ta fito falo tana gumi. Saman ta koma ta ƙara leƙa ɗakin Nabiha ta ga suna tare har lokacin da gudu ta fita ta shiga ɗakin Nur. Ta ajiye key ɗin a inda ta ɗauka. Ta fito ta ja ƙofar a hankali yadda ba za su ji ba, tana sauke numfashi a hankali a hankali. Dariyan su Nabiha ta ji da sauri ta juyo a razane. Kallon ta Nur ta yi fuska a ɗaure ta ce, "Ke uban me kika shiga yi min a ɗaki na?" Malika da ta san ba ta da gaskiya sai ta fara soshe-soshe tana inda-inda. Na ga jaket ɗinki ne a falo shine na shigo miki da shi. Kallon Nabiha Nur ta yi kawai suka yi murmushi suka shige ɗakin Nur ba tare da sun kula ta ba. Suna shiga ita kuwa ta yi wani ajiyar zuciya ta wuce. Sis, ni fa wallahi na fara ƙin yarda da Diana, gani nake fa kamar wani abin take son yi mana. Cewar Nur. Nabiha ce ta ce, "Sis, ke sai yanzu ma kika yi noticing? Ai ni tun ran da aka kawo ta bata zauna min a rai ba. Haba, ko daga yanayin jikinta da maganarta zaka san bata yi kama da mai shan wahala ba. Kuma ni kin ma san me, wallahi tana bala'in min kama da 'yar aikin Anti Binta, inda kika san yaya da ƙanwa. Wallahi ni ma na ga kamar kawai nauyin baki ne ban faɗa ba, amma har yanayin hasken su ɗaya, sai dai Diana ta fi ta haske da kyan jiki," Nur ta faɗi. Bayan wasu awanni SS tafi da ne ya fito daga ɗakin shi yana ta masifa. Falo ya shigo ya samu Hajiya da su Nur duk suna zaune suna kallo. Kallon Hajiya ya ran shi a ɓace ya ce, "Momin Kausar, bayan fita na wa ya shiga ɗakina?" "Ɗakinka kuma Alhaji? Gaskiya babu. Dan Diana ma kana gida ta gama gyaran ɗakinka, kuma dai bayan ita babu wanda ya shiga sai ni da na kai maka kaya ɗaki. Me ya faru, wani abin ne baka gani ba?" "Eh mana, takardun kamfanin da ke Dubai ne ban gansu ba, kuma kafin na fita da safe na duba suna wurin." "To anya Alhaji ka duba da kyau kuwa? Na ga duk cikin yaranka babu wanda ya san wurin ajiyarka, bare kuma aje ga 'yan aiki. Kuma Malika ba za ta taɓa noticing akwai durowa a wurin ba. Ya zaki ce ban duba da kyau ba? Babu wani ban duba da kyau ba, hannu ne kawai ya zo ya ɗaukan min abu. Ke Nabiha, wuce ki je ki kira min Fadil a ɗakin su," ya faɗa da faɗa. Da rawar jiki Nabiha ta miƙe ta je kiran shi. Mom ce ta kalli Nur ta ce, "Ke Nur, bayan fita na kun shiga ɗakin ne?" "A'a wallahi Mom, babu wanda ya shiga kuma babu wanda na bawa key." Suna cikin zancen sai ga su Fadil sun shigo. Zama ya gefen da mahaifin nasu ke zaune kanshi a ƙasa ya ce, "Dad, gani." "Yawa Fadil, wa ya shiga ɗaki na ya iban min takardu yau?" "Ɗakin ka kuma Dad? Wallahi ni dai ban sani ba, dan ni idan na zo maka gaisa da safe bana ƙara shigowa sai wani safiyar kuma." Da tsawa Alhaji ya ce, "Momin Kausar, wannan duk laifinki ne." "Alhaji, laifina fa ka ce?" "Haba Alhaji, ni fa ban san komai ba, don ko wurin da kake ajiye key ɗinka ban sani ba," cewar Hajiya. "To kenan shi ya ɗauki kanshi ko kuma aljanu ne suka ɗauka? Ke Nur, kira min duka 'yan aikin gidan nan." Kiransu ta yi duka suka zo tare. "Momin Kausar, ina wacce take min gyaran ɗakin?"
Alhaji ya tambaya. Ga ta nan Diana, Momi ta nuna ta da yatsa. Diana ko ta yi wiki-wiki da ido. Ke, ina kika samin takardu a cikin ɗakina da kika yi gyara? Zaro ido ta kamar mai gaskiya, takardu kuma Alhaji? Wallahi sanda na yi gyara ban ga komai ba. Tashi yayi ya fara kaiwa da kawowa a falon, daga bisani ya ce duk su tashi su tafi banda Hajiya. Haka ko aka, duk suka tashi suka tafi suka bar Hajiya kawai. Kallon ta yayi ya ce, Momin Kausar, bari in je na dawo, wallahi sai takarduna sun fito. Ya wuce ya fitar ya ɓace. Hajiya ko sakin baki ta yi ta ce, o mutum shi duk abin da zai ba zai ce insha Allahu ba, sai dai ya ce wallahi. To bari mu ga in wallahi za ta fito da takardun. Dama an ce abin da mutum ya shuka shi zai girbe. Kaɗan ma ka gani, ai Allah baya barin haƙƙin wani. Yanzu ka fara ganin illar cin amana. Ba dai muna duniyar ba, mu je zuwa, gaskiya za ta fito. 4 months later. Yau bikin Fadil ya rage saura sati 2, 'yan uwa duk sun zo, ciki ko har da dawowar Fahad daga London. Anti Fatima da yaranta ma sun zo, sai shirye-shirye suke. SS Tafida ya so ya haɗa bikin da na Fahad da zai auri ɗiyar sarkin Kano, amma Fahad ya ƙi, wai shi baya son ta, ta masa tsufa, ya fi son yarinya. Ku ji Fahad ɗin nan fa, 'yar shekara 24 ne wai ta mai tsufa. Yau da gobe a kwana a tashi, bikin Fadil har ya zo yau za a ɗaura auren shi a babban masallacin da ke garin Abuja. Manyan mutane sun halarta ɗaurin auren dan an kashe kuɗi sosai, an ci an sha har an gode Allah, abinka da bikin manya. Gidan amarya ma suna can suna nasu shagalin. Bayan sun dawo daga ɗaurin aure an yi reception, SS Tafida da abokin shi Dr. Ojun da Alhaji Sammani sun dawo gida. Suna zaune a falo suna tattaunawa sai ga PA ɗin shi ya shigo da wata ƙatuwar kwalba wine a hannun shi. Miƙa wa SS Tafida ya yi. Oga, wai gashi, in ji wani a waje ya ce na baka. Karɓa ya ce, shi kuma waye? Wallahi oga ban san ko waye ba, ni dai kawai na gan shi cikin wata farar mota, shine ya ce na baka ya tafi. To wannan kuma waye? Dr. Ogun ne ya ce, Alhaji Tafi da ka manta wai yau ka aurar da ɗanka ne? Hala masoyinka ne ya kawo maka, cikin hausarsa irin ta 'yan koyo. Murmushi SS Tafi da yayi ya ce, aiko ya kyauta, kaga har ɗan rubutu yayi a fefa. Barin ga me yasa. Salam Alhaji Tafi da, ina taya ka murnar auren ɗa da kai yau, Allah ya sa albarka a ciki, daga masoyinka. Murmushi ya ce, Allah sarki. Suka ci gaba da hiransu. Sun daɗe suna hira can Dr. Ogun ya ce, Alhaji Tafi da, buɗe mana wayan ɗin nan mu sha mana. A ni kam a ƙoshe nake, PA ɗauko musu kwaf. Alhaji Sammani ne ya ce, ni ma dai gaskiya a ma'oki. Ɗauko kofi yayi guda ɗaya ya buɗe wayan ɗin da sanyinsa ya zuba masa, ya ajiye kwalbar kan tebul ɗin falon ya miƙa masa. Karɓa yayi suna hira yana sha. PA kam gefe ya ja ya nemi waje ya zauna yana kallon su yana murmushi kamar mara gaskiya. Kurɓan shi uku ya ji kamar abu ya tokare mai a maƙogwaro. Ba shiri ya ajiye kwaf ɗin ya fara riƙe wuyansa yana iyo. Da gudu su Alhaji suka yi kansa suna salati, inda jini ya fara fita ta hanci ta bakinsa. Idanunsa nan da nan suka juya suka koma jajir kamar garwashin wuta. Shi ko babu abin da yake in ban da iyo. Cikin razana SSP da ya ɗauki kwalbar wine ɗin ya ƙara dubawa, sai a lokacin ya ga a jikin kwalbar an rubuta MK da manyan baƙi. Wani gumi ya ji ya keto masa, ba shiri ya cire hular da ke kansa. Cikin gaggawa suka ɗauke shi zuwa asibiti. Kafin su ƙarasa har ya cika haka, babu yanda suka iya suka da shi gidan shi. A nan aka yi masa komai, dama ba musulmi ba ne, matar shi da yaran shi ko sai kuka suke. Haka SS Safi da ya hana su Fadil su yi komi a bikin dan yana tsoron faruwar wani abu. Bayan sati ɗaya da bikin Fadil, Malika ce zaune kan gadonta suna waya da wani Al ɗin da kusan kullum sai sun yi waya da ita. Hello, Al, ya kike? Lafiya ƙalau ‘yar uwa, wallahi na gaji, kawai mu yi mu gama plan ɗin nan. Plan ɗin nan namu mu koma gida. Don't worry sis, saura ƙiris mu kammala. Akwai wani abu da nake jira ne, amma insha Allah nan da wata 3 za mu gama plan ɗin. Ai yanzu na ɗauko takardar kamfaninsa na Dubai. Saura na mai da sauransu. Yauwa ‘yar uwa, haka ake so, ai yanzu ina so mu haɗu mu yi magana. Zaro ido Malika ta yi, mu haɗu kuma? Gaskiya ba zai yiwu ba sis. Gara ki gaya min ta waya. Okay, to za mu yi magana later. Yanzu akwai abin da zan yi. Bye, okay. Bye bye, love you. Ta kashe wayar tana murmushi. System ɗin ta ɗauka ta fara duba wasu abubuwa. Jin ƙaran buɗe ƙofar ɗakin ta ta yi da sauri ta ɓoye system ɗin cikin bargo. Ahalan ce ta shigo fuska a ɗaure. Ta ce, Diana, Hajiya ta ce ki je yanzu, tana son ganin ki. Ita ma fuska a ɗaure ta ce, ki je ki ce ina zuwa. Ahalan bata sake cewa komai ba ta fice. Ita ko Malika ta ɗaga system ɗinta ta maida shi mazauninsa, sannan ta wuce ta fita. Tana fita Ahalan ta shige ɗakin, dama ta laɓe tana jiran ta fita. Rufe ƙofar ta yi da key, cikin sauri ta buɗe wardrobe ɗin Diana ta fara bincike. Tana cikin binciken ta ɗauko wani fefa mai ɗauke da rubutun jan biro a jiki. Da sauri sauri ta fara kiciniyar buɗewa, kawai ta ji motsin kamar ana taɓa ƙofar ɗakin. Duk ƙunƙune fefar ta yi ta tura cikin aljihun riganta. Saɗaf saɗaf ta fice Ta shige ɗakinta. Tana shiga ta buɗe fifin, ta ga an rubuta MK da babban baƙi tare da wani rubutu a ƙasa wanda shi ba China ba, ba kuma India ba. Girgiza kai ta soma yi tare da tunanin waye wannan MK ɗin. A lallai dole ta ƙara bincike a ɗakin Malika sai ta gane waye wannan MK ɗin. To masu karatu, yau bara mu leƙa gidan Ambassador Binta. Zaune take kan kujera tana kallon Zee World. Nawal na gefenta tana matsa mata kafa. Kiranta aka yi a waya, da sauri ta ɗauka. Hello Alhaji Tafida. Hello Hajiya Binta, kina ina ne please? Ina gida. Wani abin ne ya faru? Eh, akwai matsala babba. Wallahi yanzu Fahad ya shigo da Nur gida a sume. Muna asibiti, wai sun ce an yi raping ɗinta ne. Please, idan ba damuwa ki zo, ina so mu yi magana. Subhanallah, ya aka yi haka ta faru? To, gani nan zuwa. Janye kafarta ta yi daga hannun Nawal. Ta suri mayafinta ta ce Nawal ta zauna a gida ta jira ta. Tana fita Nawal ta ciro wata fasasshiyar wayarta mai toci ta yi dialing wata namba, bugu ɗaya aka ɗaga. Salamu alaikum Nawal, ya kike? Hope komai yana tafiya yanda ya kamata ko? Eh babana, komai yana tafiya, amma sai dai na gano inda kaset ɗin nan yake. To idan na zo ɗauka sai na ji tsoro. Kai Nawal, ya za ki ringa jin tsoro? Ki maza ki ɗauka ki kawo kawai sai mu shiga kotu. Kin ga dole sai da shi, shi zai zama mana shaida. To babana, ka bani nan da wata 3 insha Allah zan dawo gida, ni ma a matse nake. To Nawal, Allah ya kai mu, sai an jima ko? To baba, sai an jima. Ta kashe waya. A ɓangaren Hajiya Binta ko har ta isa asibiti sun haɗu da SS Tafida. Wuri suka nema suka keɓe suna magana, ashe Hajiya ta biyo su ta laɓe tana jin duk abin da suke faɗa. Wato Hajiya Binta, sai yanzu na gane dalilin da yasa ake ta bibiyar mu. Kin ga yanzu an lalata ma yarinya ta rayuwa, babu abin da ya fi min ciwo irinsa. A yau ne na yi da na sanin abubuwan da na aikata a baya. Ban taɓa nadamar rayuwata ba irin yau. Kuma ni na san ba kowa ba ne wannan MK ɗin da ya wuce Alhaji Rufa'i. Kuma wallahi sai na ga bayan shi, sai na kashe shi da hannuna kafin ya kashe ni. Ashe dai na yi gaskiya da na ce ka fita hanyar Rufa'i. Ni dama na san ba son tsakani da Allah yake maka ba, cewar Hajiya Binta. To ko ya ɗauko ruwan dafa kanshi, cewar SS Tafida. Juyowa Ambassador Binta ta yi sosai ta fuskance shi. Ƙasa ƙasa take magana. Alhaji Tafida, I'm sorry to say, wallahi wallahi ka ji na maka rantsuwa guda uku ko? Na san abin dole zai maka zafi, tunda ko banza uwar yaranka ce. To Hajiya Khadija ba son tsakani da Allah take maka ba, kuɗinka kawai take so, kuma akwai abin da take haɗa maka. Zaro ido Hajiya ta yi waje tare da wasu zafafan hawaye da suka zubo cikin idonta wanda bata san sun zubo ba. Komawa ta yi ta zauna kusa da Fahad tana zubar da ƙwalla. Duk abin duniya sun dame ta. Cikin tashin hankali da fargaba Fahad yake kallonta ya ce, "Mum, dan Allah ki bar kukan nan haka. Abun nan fa ya riga da ya afku. Kawai addu'a zaki mata shine kawai mafita. Kuma wanda ya yi mata hakan ai Allah ba zai bar shi ba, tunda shi ma zai haifa." Murmushin takaici kawai ta yi ta jawo hannun Fahad ta ce, "Fahad, ina tausayin ku kuma ina tausayin halin da ubanku ya jefa ku ciki. Fahad, da ka san waye mahaifinka da." Sai kuma ta yi shiru kawai ta fashe da kuka. Cikin rashin fahimta Fahad ya kalle ta, "Mum, ban fahimci me yake nufi ba. Kina nufin mahaifinmu ba mutumin arziki ba ne?" Girgiza masa kai tai kawai tana kuka. Fahad, ba za ka gane ba, amma lokaci yana nan zuwa saura kiris, kuma ina son wannan magana da zan yi da kai ta zama sirri tsakanina da kai, kar na ji a wurin wani. Ok, insha Allah mun babu wanda zan faɗawa. Ina jinki. Kallon shi ta sai da ta shafe wurin rabin awa tana kallon shi, amma ga dukkan alamu ta lula duniyar tunani. Sai da ya taɓa ta sannan ta zabura. "Mom, na kasa kunne ina jiran ki kuma kin yi shiru." Aw, sorry son, wallahi na tafi wani tunanin daban ne. Ba za mu iya magana a nan ba, ka bari mu je gida tukun. Ma yi komai. Okay tam, Allah ya kai mu ya kuma ba wa Nur lafiya. Amin amin, cewar mom. Bayan wata ɗaya. Nur ta sha jinya sosai amma yanzu alhamdulillah ta warware har ta koma school. SS Tafida ne zaune a falonsa, duk abin duniya ya ishe shi. Ambassador Binta ce ta shigo a gigice da jaridar Daily Trust a hannunta. Alhaji Tafida, kalli jaridar nan, cewar Alhaji ya Binta. Wallahi yau kar ka sake ka fita, matasa sun yo zanga-zanga daga ƙauyuka don kawai su kashe ka, wai sun ce kai ɗan secret society ne kuma ɗan ta'adda, kuma president ya turo sojoji guda 20 da lawyers guda biyu wai a zo a yi bincike a kanka. Zaro ido waje SS Tafida yayi tare da faɗin, yanzu ya zan yi? Abin yi shine kar ka je ko ina, sai kuma ka shirya da binciken da za a zo yi maka. Ni zan koma gida don nima hankalina ba a kwance yake ba. Fahad ne yayi sallama a ɗakin mom ɗin shi. Zaune ya same ta kan kujera tana yi wa Kausar gyaran gashi. Ƙarasa shiga ya zauna bakin gado ya kalle ta ran shi a ɓace. Mom, dan Allah dan Annabi ina so ki sanar da ni waye mahaifinmu. Abin da abokaina ke ce min kan daddy yana bala'in min zafi. Please mom, na roƙe ki. Kallon shi ta yi fuskar ta ɗauke da ƙwalla ta ce, Je ka kira min Nabiha da Nur. Babu ɓata lokaci ya miƙe ya kira su suka taho gaba ɗayansu. Wuri suka nema a bakin gadonta gaba ɗaya suka jeru suka zauna suka fuskance ta, duk suka haɗa hankalinsu a kanta. Sakin Kausar ta yi ta ce, "Kausar, je ki ce wa Diana ta zo, ina jiranta yanzu." Kallon Nabiha ta yi ta ce, "Je ki kira Fatima mana, ai yanzu ya ci a ce ta fito daga toilet ɗin." Tana fita sai ga su Malika sun shigo ita da Kausar da yaran Anti Fatima su biyu. Rusunawa ta yi ta gaida ta cikin ladabi. Da fara'a ta amsa da lafiya kalau Diana, ya aiki? Alhamdulillah Hajiya. To masha Allah. Tunda Malika ta shigo Fahad ke kallon ta ko kifta idan shi baya yi. Diana, na san ba aikin ki ba ne, amma ki yi haƙuri ki yi tunda ni zan saki, kuma kin ga Ahlam ba ta jin daɗi yau. So nake ki raka su Kausar shopping, kin ji? Kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta ta ce, "To Hajiya, babu komai. Yauwa Diana, Allah ya miki albarka. Yanzu ki je ki shirya, direba zai zo ya kai ku." To kawai ta ce ta miƙe ta fita tare da balawa Fahad harara. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.